To jama'a masu kallon mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam yana magana akan irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasrul Islam take yi a ɓangaren da'awa, wadda ɗaya ce daga cikin manufofin da aka kafa ƙungiyar saboda ita. A karan makalla, ka yi bayanin cewa har yanzu akwai sauran mutanen da ke ɗauke da wannan takardu, ko kuma har yanzu yana daga cikin aikin wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasrul Islam tantance mutanen da ya dace su yi da'awa, ba kawai kowa ya je ya ci gaba da da'awa yadda. To amma karam kallon da ka ba da labarin, sai na lura cewa kamar ita ƙungiyar ba ta da wani abin da ake cewa power misali da turanci da za ta tilasta Wani iko, kasancewar duk ƙungiyoyin da ba ita ba ƙarƙashin ta suke.
Haka haka. Wani iko.
Misali, ita ke wakiltar duk al'ummar musulmi a gwamnatance. Shin ba ta da ikon da za ta sanya wannan ya zama cewa wata doka cewa duk wanda zai kasance mai da'awa sai an tantance, an tabbatar cewa ya cancanta ya je ya yi, koko sai mutum ya ga dama ne kawai yanzu zai zo? Kuma dama can haka ake, koko daga baya ne abin ya zama?
To ka san in kwanuka suka tafi abubuwa taɓarɓarewa suke yi, musamman in ba ku da ƙarfin iko a hannunku. A da tun da ƙarfin ikon yana hannun shi uban ƙungiyar da ya kafa tan, shi ne ma mai ikon hannunsa.
Haka.
Saboda babu wanda zai yi wargi, ba wanda zai kawo wani wasa cikin al'amarin. Kuma in ka duba ko ina ɗin haka al'amarin yake tafe. Tsakani da Allah, wurin tantance malamin da ya cancanci ya ba da karatu ko ya yi wa'azin da zai haɗo al'umma, gaskiya akwai buƙatar tantancewa. Malam Saifuddin, ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya tantancewa.
Na'am.
Ko ba haka ba? Bayan an tantance ɗin kuma sai an yi masa tarbiyya.
Haka ne.
Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, sannan aka ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sai da ya ta wannan tarbiyyar su qiyamul layl da tilawan alqur'ani. Ka gani? Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Ka gani?
Wa thiyabaka fatahhir wa Na'am.
Ai ka gani? Fajr. Ka gani? Shi kansa tukunna. Ka gani? Wala aka sannan shi kansa tukunna aka tsarkake ɗabi'un, aka yi tarbiya, aka saba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To ala ayyati hal, ba kawai kowane mutum, sai mutumin da yake mai asali, mutumin kirki wanda yake sa'an nan, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka a yanzu haka kawai mutum ya duro muku kuma ya ce da ƙarfin tsiya sai kun karɓa, mau karɓa ba kuma a yi tsiya tsiya. To wannan da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Afa man ya'lamu kaman la ya'lam? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. To saboda haka gaskiya yanzu ƙarfin ikon yayi sako-sako. Domin da kayi wa mutum magana, ka san saboda lalacewar zamani kuwa sai ce wai yana da yanci ya magana ko ma mai gada ma ya faɗa wai a bashi. Tunda tsarin mulkin ƙasa ya ce ko wani irin addini ma mutum yake so ya yi.
Yayi kuma ya kira zuwa gare shi.
Komai mai ya kuma ya kira zuwa gare shi. To kaga wannan akwai wannan damuwa. Amma alhamdulillahi su kansu malamai masu basira suna ganin cewa in mun bar abin nan ya suke na tafiya haka, abubuwan ba za su yi ba. Ba ina nufin ba a sanya tarnaƙin gwamnati ba don ta hana wa'azi.
Dan shi ma wata illa ce kuma.
Yawwa, a fahimce ni, tarnaƙin gwamnati daban, sa'an nan tantance waye malamin da ya isa ya ba da karatu wa aljumhur, jama'a masu yawa, don kar ya ɓata ya ɓatar.
Za a iya amfani da wannan damar a hana wa'azi. A tsakankanin musulmi. To aka makalla, maimakon a tsaya ya zama cewa abin da Jama'atu Nasrul Islam za ta iya yi kawai shine ɗauko mutane waɗanda sun riga sun yi karatunsu, watakila karatu wanda irin wanda suka yi, a ɗauko su a ce a zo a tantance su a ga cewa sun cancanta su yi da'awa ko ba su yi ba. Me zai hana ita Jama'atu Nasrul Islam ta kafa makaranta ta horar da masu da'awan?
To jazakallahu khair.
Ta yi musu irin horon da ya dace, ta koya musu hanyoyin da ake bi na da'awa, hanyar da ta dace da kowane irin mutum, mai ilimi, wanda ba mai ilimi ba, shugaba da wanda Yani mutum ya san cewa ya ake yin da'awar. Me yasa Jama'atu Nasril Islam ba za ta yi wannan ba?
To gaskiya wannan shawara ce muhimmiya ƙwarai, kuma ina tabbatar maka a matakin majalisar koli ta Jama'atu Nasril Islam, wato na miƙa takardar shawara da ake cewa memo, kuma an karɓi abin hannu bibbiyu da idan basira. To ana ta ƙoƙarin fili dai, insha Allah ba damuwa ba ne abin da za a gina ne, amma shi ma ɗin shugabanni ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi suna duba al'amuran insha Allah. Dalilin kaucewa haɗawa wurin irin 'yan bani na iyan nan na yanzu wanda a menene zallu wa adallu, sun bata sun batar, to shine ake ƙoƙarin hanyar da za a magance. Akwai wannan tunani insha Allah ta'ala.
Na'am. To kuma akramakallah, cikin bayanin ka ambaci cewa ka ambaci wasu makarantu, wasu haka faɗi sunayensu waɗanda a ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam suke a da. Wasu akwai wanda ka ce wasu ginin yana nan, amma ma'ana akwai makarantun da da akwai su, yanzu kuma ba su nan, sai ginin su ne kawai yake nan.
To ya danganci. To kamar da muna da wato College of Education wanda take ba da NCE. To saboda ƙa'idar tantance wato ƙarfin makaranta da ake cewa accreditation da suka zo, to akwai wasu abubuwa sharuɗa da ya kamata mu gama cikawa wanda sai aka ɗan sami gibi, wanda saboda wannan sai aka ce a ɗan yi dakata don a gyara. Akwai ma fili kuma ginin yana nan, amma yanzu har an taho ana ƙoƙarin gyarawan, kuma za a wuce a ci gaba da yardar Allah tabaraka wa ta'ala.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To akramakallah, muna ji ana cewa kai ne yanzu babban sakatare na Jama'atu Nasril Islam. To amma kuma wani lokaci sai a ce mai alfarma Sarkin Musulmi shine jagoran Jama'atu Nasril Islam, sannan sarakuna kamar suna cikin Jama'atu Nasrul, sannan wataƙila malama, yani masu kallon mu za su so su sanya ya tsarin shugabanci yake a wannan ƙungiya.
To na gode ƙwarai da gaske dan na so to tsarin shine tsarin akwai tsarin kundin, akwai kundin tsarin gudanarwa na ita wannan ƙungiya da ake cewa the store constitution. Na ɗaya akwai wanda ake cewa babban shugaba na gaba ɗaya, President General. To shine sarkin musulmin lokacin, shine sarkin musulmi. To shine wato na Central Council, wato babbar majalisar Najeriya baki ɗaya da ake zuwa a zauna. To sarkin musulmi shine shugaba. Sai akwai manya-manyan wato majalisoshi. Wannan ita ce majalisar farko. Sai majalisar da take biye da ita da ake ce mata CGPC, Central General Purposes Committee.
Ita wancan majalisa ta koli.
Ta koli.
Shi sarkin musulmi Su wane ne mambobin
shi ne ke shugabanta. To mambobin, jazakallahu khairan, shine wato ga yadda tsarin yake. Wato dukkan kowace jiha akwai abin da ake cewa Vice President General. Kafin mu zo nan yadda za a gane, to sai wannan kuma majalisa ta koli, sai majalisa mabi da ta koli da ake ce mata CGPC. Ita kuma ta tattaro wato harkar gudanar da mulki na koli wanda Shehun Borno, wanda shine kuma wato makaddashin shugaba na gaba ɗaya, Shehun Borno shine kuma mataimaki.
na gaba
To a cikinta akwai bayan wannan sai kuma abin da ake cewa mataimakin shugaba baki ɗaya, shine Vice President General. Duk wani wato shugaban majalisar sarakuna na jiha musulmi, to kuma shi ne mataimaki. Wancan muƙaddashi Shehun Borno, shugaba, makaddashi, sai mataimaka. Su kuma ana ce musu Vice President General. Ina fata an fahimta. To wannan, to majalisar koli Duk waɗanda suke mambobi a majalisa mabi da ta ƙoli wanda Shehun Borno ke shugabanci, to mamba ne a waccan.
Mm. Mm.
Sa'an nan su sarakunan suna cikin duk majalisa mabi da ta ƙoli.
Mm.
Sa'an nan akwai fitattun mashahuran malamai suna ciki, mashahuran shugabanni na musulmi su ma wato suna ciki.
Mm.
Yadda tsarin yake shine duk wani abu da ake so a zartar dangane da abin da ya shafi ita al'umma, to sai ya zo in aka aiko wa shi sakatare janar ni kenan.
Mm. Na'am. Mm.
To saboda ni kuma zan rubuta abin da ake cewa memo, takarda ta musamman.
Eh. Mm.
In an zo taron majalisa mabi da ta ƙoli, to sai in tashi in gabatar.
Mm.
To duk manya-manyan sarakuna ƙarƙashin shugabancin shi mai martaba Shehun Borno da manyan malamai da manyan shugabanni da sarakuna ake ciki, to za a tattauna a kalli abin ta kowane irin ɓangare.
Mm. Mm.
In an gamsu an yi komai, to washe gari sai ake mitin ɗin majalisa ƙoli inda shi mai alfarma sarki musulmi ke shugabanci.
Mm. Mm.
To shi kuma Shehu ni na gabatar masa, shi kuma Shehu sai ya gabatar masa cewa akwai kaza kaza kaza.
Mm.
To a nan kuma sai a zartar da abin da za a yi.
Ya tattauna.
Yadda tsarin yake shine, to kaji majalisar koli mabi da ta koli, sai majalisar jihohi. To ita ma majalisar jihohin tana da kolinta, tana da mabi da ta kolinta. To in ka tsaya nan, to akwai muna da kwamitoci guda 13 da ake ce musu 13 standing committees, tsayayyun kwamiti guda 13 kafaffu akan ilimi, akan lafiya, akan da'awa, akan tattalin arziki, akan tattaunawa, akan zamantakewa, duk waɗannan suna nan.
Mm. Mm.
Shi ma kuma kowane kwamiti ana sa masa mambobi.
Mm.
Da akan sa adadin jihohin Najeriya ne, to sai yawa, to sai kowane kwamiti aka dawo da shi zuwa mutum ko 10 ko ƙasa da haka.
Mm. Mm.
Sai an samu zakakuri ko haziƙin wani masani abin da ya shafi kwamitin kuɗi, to sai a samu wani babban masanin kuɗi.
Mm.
Haka mai yanzu ambassador Yarima Abdullahi, wanda ke shi masanin harkar kuɗi ne, ya yi ambassador, ya yi chairman na Afribank, ya dai san harkar, hakan shi ne chairman.
Mm. Na'am. Mm.
Saka kuma in ka dubi cikin wanda suke za ga sanannu ne a wannan ɓangaren.
Mm.
In aka zo da'awa sai a nemi waɗanda suke sanannu mashahurai akan da'awa, su ma sai a sa su. To akwai wannan. To abin da ake gudanarwa, to su kuma su ma za su je su yi ta aiki ne nasu da bincike da komai za a kawo yadda za har akwai kwamiti akan harkar wato yaɗa labarai.
Mm. Mm.
Akwai kwamiti na yadda za a bunƙasa martabar musulmi a faɗin duk duniya.
Mm. Mm.
Akwai duk waɗannan duk ga sunan. To jihohi su ma suna da wannan, kuma marahil ne, marhala ba'da marhala. Idan aka samu wata ƙadiyya ko wata mas'ala in ta taso, to sai ta taso, sai a tauna ta, sai a ɗauki mataki, sai a ce to ku kun gama naku, to yanzu ku kai can.
Mm. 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 Mm.
Su ma su bi su bi a tauna, ce to me aka dace, an dace an yi gyara akan abin da aka yi kaza, to yanzu a tashi za a kai can. To haka ake gudanar da al'amuran.
Mm. Yanzu akramakallah, waɗannan kwamitoci misali da ka lissafo, malam zai iya cewa waɗannan kwamitocin gabaki ɗaya duk suna yin aikin da ya kamata, suna ana ganin tasirinsa a ƙasa a tsakankanin al'ummar musulmi?
To alhamdulillahi, gwargwado a ce eh, amma ana buƙata a ƙara ƙaimi, a ƙara himma, saboda jiya ba yau ba, ƙalubalen jiya ba shine na yau ba.
Mm. Mm.
Ƙalubalen yau yana buƙatar ƙarin himma. Alhamdulillahi, lallai lallai mai alfarma sarkin musulmi da Allah ya kawo shi a wannan lokaci, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma mutum ne wato mai tsaye akan digadigansa, mai basira ne, mai ilimi ne, kuma gwarzo ne, baya da tsoro, jagora ne.
Mm. Mm.
To saboda yana buƙatar taimako a zo a yi abin nan. To ka san wato duk wani abu da wato duk mutumin da yake tadabburin Ayoyin Alkur'ani. Wato wani lokaci ko ya yi tadabburin, sai lokacin da wato aka yi musadafa ko aka samu munasaba da ta dace sai ka iya ganewa.
Mm.
In ana ta magana cewa wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Kai ta tunanin cewa wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah wa anfiqu fi sabilillah ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
Duk ayoyi ne masu kwaɗaitarwa akan ciyar da dukiya.
Ayoyi wato sai ka zo ashe da'awa, kira zuwa ga addini, wato tahtaju ila amwalin ta'ila, ana buƙatar da'am, ƙarfafawa, kuɗi.
Mm. Mm.
Yanzu ka dubi kawai a bisa gajeren takadiri Wisal TV, yanzu muna cikin studio, ga na'urori, ga ma'aikata, ga albashi.
Mm. Mm.
Yanzu ka dubi kawai yadda za a rakkaba ta, a ɗora ta ta shiga cikin taurarin yadda za a abin nan. Wannan kuɗin wasa ne?
Mm.
Kuma ba wai tana generating kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
Sadaka ne fi sabilillah min al-muhsinin, masu kyautatawa bayan Allah.
Mm.
Wannan kam yukallif, nawa wannan zai saboda haka abin ba na wasa ba ne. Wannan kawai kana zaune a yaɗa shiri kaɗai.
Mm.
Yanzu in mun tashi watakila ni da kai ma iya tambaya mu ji kam yukallif bathu hadha al-hiwar da muka zauna yanzu, wannan kaɗai a watsa shi nawa zai yi?
Mm. Mm. Wannan tattaunawar da muka yi.
To aka tattaunawa.
Mm.
Tattaunawa wannan kaɗai. To kuma iri nawa ake yi a rana, a mako, a wata, kuma a shekara?
Mm. Mm.
Wannan ɓangare fa kenan. Yanzu duk ɓangaren ilimi muna buƙatar wato kwalejojin musulunci da kwalejojin da suke gaba da sakandare har jami'o'i.
Mm. Mm.
Jami'a ɗaya, akwai jami'a guda da za a samu mizaniyarta, budget, hasafin kuɗinta sai fi wata jiha ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka gaskiya fi sabilillahi, Malam Saifuddin Yaqub, kamar yadda ka sani, wato qallal munfiquna wal muhsinun, masu bayarwa da ai aikin gaskiya sun yi kaɗan.
Mm.
Kuɗin dai akwai, to akwai muhimmancin a sake zaburar da su.
Mm.
Dan kaga yanzu ko ya kamata a ce mu kanmu a ce muna da ƙana, muna da wannan gidan tasha, ko ba haka ba?
Tasha ta talabijin. Haka ne.
Alal aƙalla.
Da jami'o'i.
To ka gani.
Alal aƙalla jami'a guda ɗaya, tunda akwai ƙungiyoyi da yawa misali na mabiya waɗansu addinan waɗanda za ka ƙungiya ƙarama amma tana da jami'a, ko kuma mutum ɗaya ma mabiyin wani addini ya gina jami'a wadda ke koyar da addinin shi, amma a ce kamar al'ummar musulmin Najeriya gabaki ɗaya babu wata jami'a guda ɗaya da za su ce wannan tasu ce.
Haka. Ƙwarai.
Ina ganin gaskiyar lamari akwai.
Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Mm.
To gaskiya fi sabilillahi ina tabbatar maka, yanzu kai tunanin cewa aka samu masha Allahu malamai irin samari masu jini a jika sun ƙara jami'o'i, ba na akwai aiki fa.
Mm.
Cewa mai dirasan wasu ƙauyuka daga ƙauyukan da muke da su, inda muke samun ƙalubale na wasu masu addini wurin fafaran mutanenmu wurin yaɗa addininsu, wanda za ka je ka ga sun yi ginin wato cewa zaman dirshan, ga motoci, ga malamai, ga ma'aikata, ga ɗan wurin shan magani da sauransu.
Mm. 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 Mm.
To tsakani da Allah, malami ne zaka ce kama kan shi, malami na shi.
Bai da shi. To, Dakta, wannan ya kawo mu ga wata matsala. Za mu so to mu tambaya ta ina Jama'atu Nasril Islam take samun kuɗaɗen take gudanar da kanta. Ta ina ya kamata a samu kuɗin?
To wannan muna da babban wato ƙalubale wurin maganar kuɗi.
Mm.
Allah saka wa magabata da abubuwan nan su suke yi. Yanzu ma masu yi suna nan suna yi, Allah saka musu da alkhairi, sai dai ana son ƙari. Domin kowace ƙarshen shekara akan fito da hasafin kuɗin da ake buƙata don Gudanar da aiki ma kaɗai, ba wato wasu ayyuka na musamman ba.
Misali ba magana assasa ma makaranta ko jami'a
Ba mashru ba wannan ba. Su kansu wannan kuɗin akwai ga ma'aikata, ga katuwar shalkwata babba, tana da girma ƙwarai, ga ma'aikata, ga abubuwan da ake buƙata. To gaskiya fi sabilillahi shine muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suke ƙoƙarin hidimta Allah ba su lada, wanda ba su fara ba su shigo, wanda suka shigo ma to su ƙara, tunda komai a irin tsarinmu ba irin tsari ne na gauga'i haka ba.
Aka barkatai ake bi.
Accountable, komai ga shi nan, ga abin da ya shigo, ga abin da aka kashe, ga komai na nan a rubuce.
To Dakta, kenan babu wani tallafi daga gwamnati take ba ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam?
To babu, gaskiya babu wani tallafi da za a ce gashi wanda aka sanya shi na musamman cewa za a ƙara abin nan. Allahumma illa in lokacin da wani abu ya faru ko wani dalili suka ga ya kamata su yi wani abin suka yi. Amma a ce wannan gashi, a ce wannan na musamman ne kowane wata ko kowace ana karɓa wannan, to da sauƙi.
Amma dai babu wani abu takamaimai a ce. To Allah kyauta.
Amin.
To Dakta, akwai wata majalisa kuma da nake jin ana faɗin ta ita ma, wadda ake ce ma Supreme Council for Islamic Affairs, wato majalisar koli ta al'amuran addinin musulunci, wadda ita ma ana tsammanin mai alfarma sarkin musulmi shi ke jagoranta.
Mm. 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 Haka, haka.
To menene alaƙa tsakaninta da Jama'atu Nasril Islam? Me ayyukan da waccan ƙungiyar take wannan ba ta yi?
To jazakallahu khairan, kusan duk abu ɗaya ne amma kuma yana da bambanci, duk dai shugaban ɗaya ne. Amma ita aslan kuma ita jama'atun ita ta haife ta.
Na'am.
Eh, Jama'atu Nasrul Islam ita ta haifi ita wannan majalisa ta koli da ake ce mata Supreme Council for Islamic Affairs. Wancan in baka manta ba, wato a 1950 in lokacin farko kafa ta ne, in ka faɗi rijista har da 53. To haka ita kuma wannan ai a 1970 da wani abu ne ma ta taho, ba wai ta daɗe ba ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To saboda haka ita jama'atun da ita ce uwa. Amma ana ƙoƙarin raba ayyuka cewa abubuwan da suka shafi da'awa da harkokin da suka shafi musulunci da wane ne wane ne da abubuwa da dama, yaɗa kiran addinin musulunci, ɗaukan wani matsayi akan wata ƙadiyya da ta shafi dokar musulunci ko shari'a, alqadaya alfiqhiyya, mas'aloli da suka shafi irin wannan ya zama eh
Hukunce-hukunce na addini, ma'ana hukunce-hukunce na addini, ba da fatawa watakila ko wani makamancin haka.
yau hukunce hukunce yawa duk ita jama'atu wato take kai. To abubuwan da suka shafi dan wani kulle-kulle ko na gwamnati ko na wani abu, to ita kuma wancan sai ta ka fahimce ni?
Eh, na'am.
Eh, saboda haka to wannan asalin ita uwa tana nan, ita duk abin da ya shafi masalih, maslaha, da wasu muradai da al'ummar musulmi, to ita jama'atu take tahowa ta yi abin nan. Ka kamar yanzu misali, kamar in ka dubi wato mamlaka ita ƙasar Saudiya, ai za ka ga ga shugabanni masu gudanar da mulki na siyasa ko wani abu ko baka ba, ga kuma janibin malamai wanda su ne ka ce kamar dakarun da suke kiyaye dokoki da shari'a da akhlaq da wani, ko ba haka ba?
Eh. Haka ne.
To wannan shine yadda abin yake nunawa.
To masha Allah, akramakallah. Gashi kamar yanzu da muka fara wannan tattaunawa amma har lokaci ya zo ƙarshe.
Haka, haka ne, haka ne.
Saboda watakila daɗi da amfana da muke da wannan bayanai naka da ke wayar da kanmu akan ayyukan wannan ƙungiya.
Na'am, na'am. Mm, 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 mm.
To kenan babu yadda za mu yi, akramakallah, sai mu dasa aya a nan.
To alhamdulillah.
Mu kuma miƙa godiyarmu ga Dr.
Mm,
Khalid,
mm,
wanda shine shugaba ko kuma babban sakatare na wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasril Islam, wanda ya amsa kiranmu ya zo yi mana waɗannan bayanai.
mm, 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 mm.
Wanda gaskiyar lamari, a Dakta, ina ganin waɗannan bayanai da muka ji kawai mun amfana amma ba su isa ba.
Haka ne.
Akwai sauran abubuwa waɗanda Masu kallon mu za su so su sani game da wannan ƙungiya.
Haka ne. Haka ne.
Ban sani ba, wataƙila ko dakta zai ƙara ba mu wani lokaci nan gaba.
A insha Allah ta'ala.
Mu zo don mu ci gaba da wannan tattaunawa.
In Allah yadda.
To Allah yadda. To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan zama na wannan tattaunawa da muka yi da bakon namu, wanda shine Dr. Khalid Abubakar Aliyu, wanda shine babban sakatare na ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam wadda ke tarayyar Najeriya. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wani zaman na gaba don ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu.